Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tabbas an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a babban wasa da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester United a filin wasa na Old Trafford. Mutumi na an buga ƙwallo a wannan kara, ko shakka babu. Bruno Fernandes ya ci gaba da yunkurin ceto Manchester United a wannan kakan da kuma yunkuri da yake ci gaba da yi tun ranar da ya dangana ƙungiyar ta Manchester United a kakan wasan shekara ta 2020 zuwa 2021 ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa mu ga yacce Arsenal ita ma'ana ta ɓangaren ta yi ban kwana da gasar ajin Premier. Tun da Mikel Arteta tun a ganawansa da manema labarai da aka masa maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier kawai ya ware abinsa. Ya tafi ki ansa tambayar a daidai wannan lokaci. To shin menene abin da yake faruwa? Yaya ne kan lamarin ƙungiyar ta Arsenal da mai horoswa yake guduwa a Ghana da manema labarai? Tabbas za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Kafin kuma mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a nan ma. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ta yi tauri wa Chelsea, amma dai duk da barin bugun da kai sai mai tsaron gida da Cole Palmer, Chelsea ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Leicester City da ci tak mai ban haushi, ta kuma tabbatar da cewa ta kwashi maki uku a wannan wasa. Nan ma za mu dubi bayanai daga wannan kara insha Allah, kafin kuma mu dangana birnin Madrid da Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kylian Mbappe, Vinicius Junior duk sun taɓa zare a shirin sanatin karin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a tsakiyar mako. Amma ba nan ba ne inda damun yake mutumina. Akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sassanin Real Madrid. Yaya ne bayanin raunin Vinicius Junior? Yaya bayanin wato dangane da raunin ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid? Har Rodrigo fa bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ya samu rauni a wannan kara. Duk dai za mu ji bayanai ga baki ɗaya dangane da raunukan jerin 'yan wasan har ma da rahotanni tare da kalamai daga bakin mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid insha Allahu a daidai wannan gabar. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanai in Allah ya da, yayin da daga nan ko dole mu dangana bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda yanzu kam mun samu ƙarin wato bayanai dangane da maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take buƙata, Goje Liverpool take buƙata na ganin ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan Arsenal ta barar da maki. To yanzu tazarar makin ya ragu wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take buƙata na girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske. A cikin sansanin City, kalaman mai horaswa Pep Guardiola su ne abubuwan da suka karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman akan fafutukar su na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duka za mu dubi waɗannan bayanan alhajin Allah kafin kuma mu je ga matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanai ne dangane da likitansa har yanzu da ya rasa ransa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai lokacin da yanzu suka shiga shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Benfica a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica karan kansa Bruno Lage ya yi bayanai a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Muna ɗauke da bayanan wannan mai horaswa a daidai wannan lokaci duka dai a cikin wannan faifan bidiyo in Allah ya yarda. To, saƙonni sun shigo daga sassa daban-daban. Alhaji Aliyu Salama Huta dai duk da Barcelona bata murza leda ba, tabbas saƙon sa ya zo. Sai dai mu yi godiya 100%. Tun ranar da ne korafi nake tabbas za ta ya ƙara wato kuɗi da ta yi tsada da sauransu, ko riƙe wuta gabaki ɗaya. Alhaji Aliyu Salama Huta, tabbas muna godiya 100% a wannan mataki a daidai wannan lokaci, kuma za a ci gaba da kawo bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Duk da saƙon ka zo na addu'an ibtila'i ne wa ɗaya ɓangaren. Eh, in ka san ɗan Barcelona an ce ɗaya ɓangaren ka san suwa yake nufi. Yana addu'an tashin hankali ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Amma dai za mu jira mu gani tsakiyar mako tabbas akwai haɗuwa a gasar cin kofin zakaru. Duk wanda ya iya Allah sai wanke, wanda iya maɗa wasan ƙarshe. A gefe guda a cikin sansanin Manchester United, Gambo Umar tabbas sakonsa ya shigo na ƙungiyar tun da sanyin safiya, yake shi tsoron waye ma yake ji. Arsenal kan ai matansu ne. Nake to shikenan, ai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya ko shakka babu. Amma kuma wannan wasa ƙwarai da gaske wasa ne da ba a masa baki ba kuma a yi masa sharhi ko na minti guda, sai dai kawai abin da ka gani a cikin sa. To a wannan wasa za mu dubi wasan ta ɓangarori guda biyu ne. Eh, za mu dubi wasan ta ɓangaren Manchester United, za kuma mu dubi wasan ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mutumina, an yi tashin hankali a wannan kara ƙwarai da gaske, amma 'yan wasa masu nagarta sun yi magana a daidai lokacin da ake buƙatar su yi magana ƙwarai da gaske a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta da Manchester United. Na ga Roy Keane yana ta ƙorafi, Gary Neville shi ma yayi nasa, Paul Mason shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yayi ta kuza a shari'a. To mu faro daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal bana. Ƙungiyar da ta zira ƙwallaye bakwai a tsakiyar mako karawansu da PSV Eindhoven, amma su gagara zira ƙwallo ɗaya tak a wannan karawa sai da ƙyar. Da kuma goshi ɗaya daga cikin 'yan wasan sa na tsakiya Declan Rice ya taɓa zare a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan kaɗai magana da ne shine ya karkare maka bayani gabaki ɗaya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ko sun ki ko sun so, a rado sai sun ci fano dan wasan gaba a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ba ma maganin ci fano shi ba, wannan bayani ya kamata ya kasance a saman jadawalin duk abin da Arsenal take buƙata ne a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kawai gabaki ɗaya. Wannan kara fa sun mamaye wasan gabaki ɗaya. Sun haɗa damammakin da za su tsinci kansu a gaban yadin ya 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Daga an zo nan ne shikenan. United ba ta riƙe ƙwallo ba, United ba ta komi da ƙwallon ba. In ka duba ma zaka ga jadawalin riƙe ƙwallo, wato alƙalmar ƙididdiga da suka fito, Manchester United gabaki ɗaya kashi 31 ta mallaki ƙwallo a wannan kara. Arsenal ne ta riƙe ƙwallon gabaki ɗaya ta mamaye wannan wasan, ina ga maka. Musamman mintuna 45 na farko shine abin da yayi matuƙar bani mamaki, ina ga maka. Abin ya bani mamaki ko shakka babu. Na ga maka in gidan mai Arsenal sun yawa, na je na samu babbana an tashi a wasan, nace masa ya kuka yi da manyu ne kam? Yake shirman banza, sun gagara cin manyu, kowa ma cin manyu yake amma su sun gagara. Nace to ba ku da ɗan wasan gaba, ku je ku ce falo. Shi kuma matsalarsa baya san Arteta ne, shine inda damuwarsa yake a daidai wannan lokaci. Amma Arteta na ƙoƙari ai, magana ta gaskiya, duk da na san da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal za su ji a daidai wannan lokaci kamar su neme ni a duk inda nake masu shaƙe ni ne ko shakka ba. Amma dai magana ta gaskiya shine, kaga babban matsalar shine ko in kana da 'yan wasa waɗanda ba su kai nagartan wasu ba, to akwai matakin da za a kai Allah sai an gwada maka an barka baya. Wannan bugun tazaran da Bruno Fernandes ya zira a raga shine kasance bambanci tsakanin Manchester United da Arsenal a mintuna 45 na farko, wanda Arsenal ta samu damammakin da in ka zauna ma kai tunani abin zai baka mamaki na ya aka kai wannan wasa, aka kai wannan mataki, wai ƙungiyar ta Manchester United ita ce ta zura ƙwallo ta riga Arsenal zura ƙwallo. La'akari da irin damammaki da kwato kwanci, la'akari da mallakar ƙwallo da Arsenal ta yi, yanayin yadda ta tsinci kanta a mafi akasarin lokuta a gaban yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, abin akwai abin mamaki a ciki ko shakka babu. Kuma a ƙarshe a wannan wasan gabaki ɗaya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dole ta ji takaici dan sun samu dama na kai harin zura ƙwallo har sau 17, kuma sun samu shida wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya ture ko shakka babu. United dai a daidai wannan lokaci, magana ta gaskiya shine tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙungiya ce wanda za ta ji takaici na cewa ya kamata a ce ta kai harin zura ƙwallo fiye da wanda ta kai, kuma ta yi yunkurin ɗaukan wani abu a wannan wasa. A ƙarshe kuma idan da Arsenal ta yi nasara ba zan ji mamaki ba, musamman la'akari da ƙwallaye da ya kamata a ce ɓangarorin guda biyu kowane ɓangare sun zira raga. Ka san me? United an bayyana cewar alƙalamar ƙididdiga sun jaddada cewar United ta samu damar zira ƙwallo la'akari da irin nagartar damammakin da ta haɗa akan matakin 1.85. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kuma ta samu akan matakin 1.41. To wannan ya kana ga matakin bayani kan Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan korafin gabaki ɗaya kare a kansa. In ga yadda yan Arsenal suke yi masa rubdugu, abin su ya baka mamaki. Dan ba sa ɗaga masa kafa ma ko wani minti guda, shine mutumin da kawai ake kuzawa a shari'a gabas da yamma, kudu da arewa. To amma wai ku tsaya. Yanzu dan Allah baka da ɗan wasan gaba, ya kake so Odegaard ya haɗa maka dama tsakani da Allah? Why Odegaard zai haɗa wa dama? Babu ai. Shine inda damuwan yake. Ana ta maganan ya samu bugun tazara ya buga. Ta menene suna abin katanga da alƙalin wasa ya zana ta tura wannan ƙwallon bata ma iya wucewa ba. Bruno ya samu nasa ya buga. Ai ko a shekare Bruno ba san Odegaard ba ne. Magana ta gaskiya. Duk da shi ma yana da nasa abubuwan da zaka gani ka ce eh tabbas an bar shi a baya da sauransu kaza da kaza. Nagartan Bruno, ka san me, da Odegaard ne a cikin sansanin Manchester United, abubuwan da Bruno nan yake Allah ba zai iya ba. Saboda manyu na ga maka sai a hankali, in ba kana da zafi da zuciya da tashin hankali da hayaniya a cikin zuciyarka kamar ta Bruno ba, abin sai a hankali. Na fahimci duk korafin da ake fa, amma kafin wannan kakan, kafin yanzu babu wani mutum guda ɗaya da yake korafi dangane da Martin Odegaard sai a wannan kakan. To korafin ya taso ne kuma tun baya da Martin Odegaard, dan wasa Bukayo Saka kai abubuwan ya tafi rauni, Kai Havertz shi ma ya tafi rauni, babu kowa da za a haɗa wa damar ma a cikin sansanin Arsenal. Mikel Merino, maganar gaske Allah yana nan a cikin sansanin Arsenal ne kawai na buga wasa, amma bai ma san menene abin da yake ba a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine dole tabbas Arsenal sai ta inganta yanayin haɗa damammaki da take, damammaki masu nagarta, dan manyu ba sun bisa haɗa damammaki masu nagarta an ga maka. Kuma.
Kuma bayan nan dole ne su san yadda za su samu hanyoyin da za su dinga zira ƙwallaye a raga a cikin wasanni da suke bugawa. Magana ta gaskiya kenan, musamman idan har suna da fata na ganin sun tunkari manyan kungiyoyi a gasar cin kofin zakaru. Kana iya jefa PSV a kwandon shara ka ce an riga an wuce wajen, amma yanzu in ta tunkari ɗaya daga cikin kungiyoyi da suka fito daga birnin Madrid ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda mun sani tawagar 'yan wasan bayan Real Madrid ba za su gasa kaza har a zira musu ƙwallaye bakwai a raga kamar PSV ba. Manyu ma ba su yadda ba, balle ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To shine bayanin. Ka gane, a wannan wasan sun riƙe ƙwallo, sun haɗa damammaki, sun yi bala'i, sun yi tashin hankali, an riga an gama dukkan bayanin da za a yi, amma kuma an rasa mutum ɗaya da zai iya zura ƙwallo a raga. Kaga abin mamaki, Gabriel Martinelli ya dawo tun kafin lokacin dawowar sa mai. Yawa ya riga ya wuce tsammanin kowa da kowa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, likitoci da duk wani wanda yake da alaka da maganar raunin nasa, har Mikel Arteta shammatar sa aka yi dangane da wannan rauni. Sai dan wasan ya da kawai zo shiga cikin wannan lamari, ya shiga cikin togar ƙungiyar ta Arsenal, ya buga wasu 'yan takaitattun mintuna a wannan kara. Wanda bayan karkare wasan, Mikel Arteta shi da kansa ya ba mu tabbacin cewar ƙwarai da gaske Bukayo Saka shi ma dan wasa ne wanda har yanzu yana da wasu 'yan takaitattun makonni da zai shafe yana jinya kafin ya dawo cikin sassanin ƙungiyar ya ci gaba da murzalida. Suna matuƙar buƙatar sa ko shakka babu. Arteta a gana hansa da manema labaran da aka masa tambaya dangane da tazarar maki 15 tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kawai sai ya fito ya tafi abinsa. Billahi lazi na ga maka, sai ya fito ya tafi abinsa kawai ka baki ɗaya. Nace ba laifin ka ba ne, ba laifin ka ba ne. Yace da ya kamata a ce sun sai dan wasan gaba, tabbas wannan bayani haka yake. Amma Gary Neville, ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, shi ma da kansa ya bayyana cewa Arsenal tana kewan ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma a nan bayanin sai tsaya. Shi ko Paul Mason bai dasa aya a nan ba ko na minti guda, ɗauki ba daɗi kawai a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tabbas ɗan wasan ta na gaba Mikel Merino, dan yanzu ɗan wasan gaba zan kira shi Mikel Merino, wanda na saya amma na sayar yanzu ba. Yau ka rabu da su suna ta wani bayani, a na sayar da shi ai ya koma inda ya fito. Sosai ma kuwa ya koma inda ya fito. Wataƙila ya koma wajen Kabi direban dirila ko da Muktar ko Boy da kullum shi yake korafi kan ɗan wasa Mikel Merino. Na sayar maka da kayan ka bana so. Ka riƙe a barka kawai, ka riƙe a barka. Paul Mason ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci akwai sauran wahala da za ta sha daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Ya ce dole su zira ƙwallaye, amma kuma babu ƙwallaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya bayyana cewa a wannan mataki matsalan da Arsenal take fuskanta ma a daidai wannan lokaci shine tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya ma wato wannan ya fi karanci akan tazaran, ya fi yawa kai akan tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙungiyar da ke mataki na biyar a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Ya bayyana cewa yanzu ya kamata su mai da hankali ne kawai su shiga fafutukar karkarewa a cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce fafutukar neman lashe gasar gaba kiɗa ta riga ta ƙare a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, a cewar wannan wato tsohon ɗan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci Paul Mason. Ka dai ji bayani na gaskiya, korafe-korafen gabaki ɗaya sun kare akan matakin 'yan wasan gaba masu zura ƙwallo, 'yan wasan da ake gwagwarmaya da su, duk dai bayanan sun karkare a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To ya kuka iya? Babu yadda kuka iya. Yawa raunuka ne suka yi yawa gaskiya, tsakani da Allah kenan. Amma kun yi ƙoƙari karawar ku da Manyu. Kawai matsalar da kuka samu shine ba ku da 'yan ƙwallon da za su zira muku ƙwallaye a raga bila adadin, shine kawai inda damuwan yake. Amma dai yanzu kam kurunkus, tazaran maki 15 ba wasa ba ne ko kaɗan. Tazaran maki 15 yana da mugun yawa, balle a ce ma saura wasa guda tara ne kacal wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ku kuna da 10 a hannunku. Kaga kuwa magana ya riga da ya kare ai. Shikenan. Kuma yanzu Liverpool da suka buga da Southampton din yana ganin sun buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, daga nan sai su yi maganan wasan hamayya na birnin Merseyside, shikenan. Sai su yi maganan su wani West Ham, su Fulham, su Leicester City, haka za su yi ta buga su. Ina ga sai wasa na hudun ƙarshe ne za su tunkari ƙungiyar ta Arsenal. Ku dage dai, kada ku musu wannan bikin na a fito ku karrama su, su ku tsaya a layi a jere su fito ku tafa musu. Shine kawai abin da nake so ku yi a wannan mataki. Amma in ba haka ba, gaskiya dai akwai matsala. Za ku tafa wa ƙungiyar da kuka fafutuka da ita a kakan wasa guda na neman lashe wannan gagarumin kofi ko shakka babu. Ka san me? Bara mu karɓi wannan sako a wajen masu sayar mana da wannan injinan shinkafa. Dan injinan shinkafa suna nan bula adadin ina ga maka. Ka diga lambar waya kamar da muka faɗa, 08123545050 shine lambar waya. Ka lalube su, wannan injin shinkafa da kake gani tabbas zai taimaka maka, zai rarrabe maka tsakanin aya da tsakuwa, zai rarrabe maka tsakanin shinkafa ma da tsakuwa gabaki ɗaya, zai maka dukkan abin da kake buƙata, ya tsaftace maka shinkafa ya gyara ta, za ka ganta a mutunce.
Kwarai ku da gaske, iyakacin abin da ake buƙata daga gare ka kawai shine ka ɗauki shinkafa ka saka ta a buhu, ka je ka saka ta a gida kawai a tafasa a cinye. Shine kawai in kana da yara, ba in kana kaman Buhari Lawan ko kana kaman Aibi, ko da ke manya fa yanzu shi mai gida ne. Yana da matarsa a gida ƙwarai da gaske. Duk da an samu sulhu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ko shakka babu. Amma dai a wannan mataki mu manta da wannan buhu, mu dubi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar, a ɓangaren Manyu, an buga wannan wasa ƙwarai da gaske an tashi, amma fa idan ba mu jinjina Manyu ba, tabbas ba mu kyauta musu ba. Dan mutumi na Manchester United ta taka rawa a wannan kara, kuma ba wai dan Arsenal ba ta da ɗan wasan gaba ba ne, a ina ba wannan zancen ba ne. Sun sa zuciya sun buga ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan kara, kuma sun yi yunkuri ne na cewar ba zai yiwu a gaban magoya bayansu a doke su ba a wannan kara, ya zama na cewar an ba su wahala sun kuma taɓa ƙasa a wannan kara ba. A sun jajirce ne sun kare mutuncinsu a gaban magoya ba, shikenan asirinsu a rufe ko shakka babu. Amma fa wannan bugun tazaran da Bruno Fernandes ya zira, maganan gaskiya, ka san tazaran da ke tsakanin ƙwallon da wato ƙwallon da kuma katangar da alƙalin wasa ya zana, tazaran ya kasance bayanai sun tabbatar da cewa yadi 11.2 ne, wanda ana tsammanin yadi 10 ne. Alƙalin wasa ya gagara fito da wannan bayani ta hanyar da ya dace, kuma Bruno ya ci riban haka ƙwarai da gaske. Amma me, ba Bruno ba ne tafka kuskure, ba ne tafka kuskure ba, ba kuma wani dan wasan Manchester United ne ya zana wannan tazaran ba, a'a, alƙalin wasa ne zana. Dan haka babu ruwan mu, kuskuren alƙalin wasa shine dama sai an yi kuskuren wani lokaci ake cin riba. Magana ta gaskiya, Bruno kuma ya amfani da wannan dama ci riban ta ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma kuma magana ta gaskiya shine a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dama ta buƙaci wani abu na musamman a irin wannan tazaran gaskiya. Irin wannan tazarar, idan ka duba tazarar da ke tsakanin ƙwallon da kuma ragan da Bruno ya zira ƙwallon, ka san cewa ana buƙatan abu na musamman ne ƙwallon ta shiga raga ko shakka babu. Mallam, dama ba wani mutumi da kake tsammanin zai baka irin wannan sakamakon mai abu na musamman a cikin sassanin Manchester United kamar Bruno Fernandes. Shi kansa Amorim bayan tashi a wannan wasa yake kai yana buƙatar Bruno Fernandes da yawa a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu ba a wannan kaka Bruno ya zira ƙwallaye 12, ya ba da tallafi an zira ƙwallo 13. Ya kuma kafa tarihi kamar da bayanai suka tabbatar. Ya fi sahun mutane biyu ne kacal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa uku da suka gabata. Su ukun duka sun kasance sun ba da tallafin zura ƙwallo da ƙwallaye da suka zira jimilla 25 biyar. Erling Braut Haaland ne da Mohamed Salah kaɗai. Duka dubi ƙungiyoyinsu. Salah ƙungiyarsa tana dab da lashe gasar ajin Premier yanzu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ci gasar ajin Premier guda huɗu a jere. Manchester United fa ba fitukar dangana gasar cin ƙofa Europa ma yanzu ya gagare su. Amma duk da haka Bruno yake wannan bala'in a cikin togar. To idan baka jinjina Bruno ba, zaka jinjina a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Kuma shi kadai ne dan ƙwallon da a wannan kakar a gasar ajin Premier ya zira bugun tazara ba guda ɗaya ba. Shi kadai ne ke da kwallaye bugun tazara guda biyu da ya zira a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin ya bani mamaki, nace kai muna watan Maris ne fa, amma kaga Bruno har yanzu akwai abubuwan da shi kadai ya mamaye duk da gwagwarmaya da ƙungiyar take a daidai wannan lokaci. Kuma ka manta da shirman da menene sunan Sauro yake ne ke faɗa akan Bruno nan. Allah in babu mutumin nan a cikin sansanin Manchester United da yanzu an kulle ƙungiya. Magana ta gaskiya, gayan nan jan wuya ne ko shakka babu. Ka san me Bruno, magana ta gaskiya a cikin sansanin Manchester United shine idan har suka kasance babu shi, gaskiya za a kulle ƙungiyar ko shakka babu, musamman la'akari da gudumawar da ya bayar a kwanakin baya bayan nan ma. A kwanakin baya bayan nan kawai ka kalli bugun tazara da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ya haɗa ƙwallaye guda uku duka da Manchester United ta zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Ƙwallonsa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a gasar cin kofin FA, duk da ƙwallon bai isa United ta dangana zagaye na gaba a wannan kara ba, amma kuma idan ka duba ka gani zaka ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a wannan kara ba wannan bugun tazarar nasa da ya zira tabbas bugun tazara ne wanda ta gamsar ko shakka babu. Alhaji ƙwallo ta cuba. Ƙwallo ta ci ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, duk da a mintunan ƙarshe na wannan wasa kana iya nuna takaicinka da kuma rashin jin daɗinka da wannan daman da Bruno ya samu wanda mai tsaron raga David Raya ya ture. Kai wani mai tsaron ragar fa wallahi sai ya iya zai iya yin irin wani abu. Wannan kai tsaye dole ne ka ba mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa ya ture wannan ƙwallo, kuma a ƙarshe ƙungiyarsa ta tsira da wannan takaitaccen maki guda ɗaya. Amma kuma idan ba Bruno Maya za a yi su zo matakin lissafin lashe wannan wasa ma gaba ki ɗaya. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Kuma na dubi tawagar Ruben Amorim nace duk da raunukan da suke fama da shi suka buga ƙwallon da suka buga. Kai kaga wannan Heaven din da ya shigo bayan hutun rabin lokacin da ya jajirce, shi ma ya buga wasan da abu biyu ne, da biyu ya buga wasan.
Ya buga yana so ya nuna Arsenal abin da ta rasa ne, saboda ya sauya Leny Yoro ya karɓe shi. Naga Victor Lindelof shi ma ya dage a cikin sansanin Manyu, ina ga maka. An kai ruwa ranar Mazraoui ma ya kamata a ko wata dama da ya samu, haka har da su Joshua Zirkzee yana ƙoƙarin zira wata ƙwallo, ina ga maka. Kai ƴan Manyu sun yi ƙoƙari ko shakka babu a wannan wasa ƙwarai da gaske. Kamar da duk kusa hayaniya, ba Kobbie Mainoo, ba dan wasa Manuel Ugarte, shi da kansa mai horo Saru bai dawar mai ce kai Casemiro ya fi jin daɗin buga irin waɗannan wasannin, kuma kaga rawar da ya taka, gudumar da bayan ta taimaka Manchester United ta tsira da abin da take so a wannan wasa. Akalla dai wannan maki guda ɗin kada ya zama da cewa sun ƙara rashin nasara a cikin togar ƙungiyar a kuma gaban magoya bayan ƙungiyar. Na mamar riga mun yi bayanin cewa irin waɗannan wasanni suke so tawagar gaba ki ɗaya. Sun fi son wasannin da za a zo a goga tare da manya, su yara ne suke ba su matsala. Wai wani za su buga da Newcastle, West Ham United, a nan ne inda damuwar su yake. Amma fa maganar gaskiya shine Manchester United ta tsira da abin da take buƙata a wannan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Gary Neville, tsohon kaftin ɗin Manchester United, ya bayyana cewa dole ne Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United ya bayyana jin daɗinsa kan sakamakon wasan da kuma rawar da 'yan wasan su suka taka. Amma shi kuma Roy Keane ba wannan ba ne damuwarsa. Roy Keane yake wai bayan tashi a wannan wasa, lokacin su a shekarun baya idan suka yi kunnen doki, ihu magoya baya suke suna nuna rashin jin daɗi da kuma sowa 'yan wasan ƙungiyar. Amma ce kaga yadda abubuwa suka canja yanzu. An tashi a wasan ma magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United murna suke saboda sun samu maki ɗaya tak a wannan kara'a. Amma na ga wani mutumin yake masa kai ai ko su lokacin da suke buga wasa ba ko wani wasa ba ne in sun yi kunnen doki ake zagin su. Nace to ka gaya masa dai, ai akwai kunnen dokin da an san babu yanda aka iya ne, shi yasa. Kuma shi kansa ya bayyana cewa kafin wannan kara dole ne ya zama da cewa magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United sun kasance cikin tashin hankali. Amma duk ba wannan ba, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas abu na farko da zai taimaka ƙungiyar ka shine ya zama da cewa ta fara zura ƙwallo a irin waɗannan wasanni. Ya ce sun yi yunƙurin samun nasara a wannan wasa, sun yi yunƙurin tare gida ta hanyar da dace, kuma ya bayyana cewa sun yi yunƙuri ne a daidai wannan lokaci na ganin cewa sun tsira da wani abu a wannan wasa, kamar da mai horo sun ya bayyana a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Ya ce a mintuna 45 na biyu saura kiris su ƙara ƙwallo, sun kasance sun ba da gasa a ƙungiyar ta Arsenal a wannan wasa, kuma yana ganin cewa shine mafi muhimmanci. Ya bayyana cewa a duka wannan kara United ta yi ta yunkurin zuwa gaba ne ba wai tare gida ba, inda ya bayyana cewa sun yi yunkurin samun nasara ne a wannan wasa gaba ki ɗaya. Ya jinjina Alejandro Garnacho, ya ce Garnacho ya buga cikakkiyar wasa ya tallafa ƙungiyar. Ko shakka babu Garnacho ya yi ƙoƙari, amma matsalar shi shine bai san ina raga take ba ne har yanzu. Ka gane ai, bai san ina raga take ba, amma duk ranar da Allah zai sa ya gane inda zare yake gaskiya zai huta, za a je da shi ko shakka babu. Yanzu dai hankalin ya karkata kan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, wanda ina ganin cewa wannan rawa da suka taka zai iya tallafa musu ya ba su ƙwarin gwiwa su tunkari wasan su na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, saboda sun san muhimmancin sa. Amma kuma matsalan wannan ƙungiyar ta su Gambo Umar baka isa ka ɗora kuɗinka akan ta ba, shine inda matsalan yake. Gimbiyar mai sarauniyar Manchester United Zainab, yaya za ku iya kuwa? Akwai damuwa gaskiya. Ni matsala na kenan wallahi, kamar yadda Scholes ya faɗa, baka isa ka ci ga abin da za su yi ba. Shine inda babban matsala ke, sai dai mun gani kawai a daidai wannan lokaci a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a ranar Alhamis mai zuwa. Amma ko ba komi kuna da Bruno, Mahmud Garba ba, kuna da Bruno ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya karawan nasu da Real Sociedad. Kai mu dangana birnin Madrid mu ji yadda wasan su ya gudana su ma, amma dai kada ka manta inji dai yana nan na shinkafa, injina ma zan ce maka suna nan na shinkafa. Ka saya ka samu rufin asiri, hankalinka a kwance, baka da damuwar matsalar noman shinkafa a koda yaushe ne. In ka yi noman rani ne ma za ka yi amfani da shi cikin kwanciyar hankali, zai tsaftace maka shinkafan, zai gyara maka shinkafan, zai kuma tabbatar da cewa ka samu ka ci wannan shinkafa cikin kwanciyar hankali, babu wata tsakuwa ko na minti guda. Kaga lambar waya akai 08123545050. Ka lalube shi kawai ku tattauna kai tsaye, zai baka cikakkiyar bayani dangane da injin ɗin nasa. In ka samu wannan bayani kuma kada ka manta ka sayi wannan inji, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da shi ta hanyar da dace, ka kuma samu abin da kake buƙata. Kawai ni shine damuwa na wannan matakin. Kwarai da gaske wannan talla ne na musamman aka bani, ko shakka babu. Ka yi amfani da wannan inji za ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah.
To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan muka tsallake waɗannan bayanai a ƙasar Ingila, Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Rayo Vallecano da ci 2-1, inda hakan ya tabbatar da cewa sun ɗinke tazara yanzu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman wannan teburi. Ka san yanzu an koma kan 57-57 ake, kuma gashi Atletico Madrid Getafe ta doke ta da ci 2-1 a wasan da suka fafata. Ko da Alhaji Aliyu Salimu Hutu kira na, abin da ya fara tambaya na kenan, nace masa ba Atletico sun sha kashi yayi an duke su. Kaga yanzu dama ni na ga maka, nace maka wannan Atletico shirme ne, ba inda za su je da Allah. Real Madrid da Barcelona ne dai su ne waɗanda za su yi fafutuka a ƙarshe na neman lashe wannan kofi. Kuma abin da zai ƙara sabu su ne su shine a mako mai zuwa Barcelona ta doke su a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, shikenan daga nan an bisu ne su cikin kwanciyar hankali. Amma kafin sannan Real Madrid tabbas ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano da ci 2-1. Wasan da ni ba ya wani gamsar da ni ba ne, dan muna magana da wakilin sarkin yaƙin Real Madrid a ƙasar Libya, Maman, yana ga min ai sun tsira da maki shine dama damuwar su. Nake to dai da ya ba muku shine kawai. Amma dai wasan ba ya wani gamsar ba ne. Ina ga Vinicius Junior da Kylian Mbappe ne kawai zaka ce sun nuna nagarta ƙwarai da gaske a wannan wasan. Nagartan yan wasan nan shine abin da yake citar Real Madrid, musamman ma a wannan kara shine abin da yake ci su. Duk da na ji kwanakin baya wani na korafin cewa ina cewa kullun nagartan yan wasa ne su ba sa ƙoƙari kaza da kaza. To zan ga maka abin da baku bane. A to ba zan zo in ce ba ku yi abu ba kuma bayan ba ku ba, ba zan zo in ce kun yi abu kai bayan ba ku ba. Magana ta gaskiya, nagartan yan wasan ne kawai shine abin da ya taimake su a wannan wasa. Kuma zan ga maka wasu yan wasa ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano an taka tare da ita a wannan wasan, amma kuma duk inda aka ci kana da Mbappe, kana da Vinicius Junior, baka da wani tsoro ko na minti guda a kowane wasa ne da zaka buga. Malam, waɗannan 'yan wasa sun taka rawar gani kuma sun kwantar da wasan akan gado, sun tabbatar da cewa Real Madrid ta cinye ta cikin sauƙi ko shakka babu. Su biyu ne kawai suka kawo ƙarshen duk wani damuwa. Amma fa bayan hutun rabin lokaci, in gama gaskiya, Kylian Mbappe ya tashi hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Ba ma Mbappe shi kaɗai ba, har da Vinicius Junior sun samu damammakin da ya kamata a ce sun kammala wannan wasan cikin kwanciyar hankali. Yawwa, sun kammala wannan wasa ba tare da wani tashin hankali ko wani matsala ba. Kuma da sun ci biyar ko shida a ƙarshen wasan, Allah ba wanda ya sai korafi. Amma sun bar Rayo Vallecano a cikin wasan ta ci gaba da yunkuri, duk da ita ma Rayo Vallecano shiririta ba su iya kai harin zira ƙwallo ba ko na minti guda, ba wani abu suke haɗa wanda idan ka gani zai gamsar da kai ba a wannan kara ƙwarai da gaske ba. To shine lissafin. Amma dai shi yasa aka ce maka ko ina nagarta yana da haɗari ko shakka babu. Kuma kaga nagartan ya musu tasiri ƙwarai da gaske a wannan wasa. Kaga Jude Bellingham kaman ba shi ba. Nace Jude Bellingham ya ne kam? Ko dai ka je wannan hutun ya saka ka manta dumin da ake ciki ne a daidai wannan lokaci a gasanni daban-daban. Shi kansa ma ya gagara samun kansa a matakin da ya saba samun kansa na yunkurin zira kwallaye, zira kwallayen karan kansu duk babu shi ko na minti guda a cikin sa, ina ga maka. Aurelien Tchouameni shine mutumin da ya ƙara burge ni a wannan wasan. Da gaske Aurelien Tchouameni ya dawo yanzu kam. A radin Allah, kaga yadda ya ƙara taka rawa, ya zama na cewa a lokuta daban-daban ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta riƙe ƙwallo, ya tallafa wajen tare gida. Kuma a wannan kara Carlo Ancelotti shi da kansa yake tabbas ɗan wasan ya ɗauki zage-zage da ake a kansa ne ya bi da shi cewar tabbas wannan shine ƙwarin gwiwansa. Ya ɗauki wannan a matsayin zagin da ake masa a matsayin abin da zai taimaka masa domin ganin cewa ya da kan ganiyarsa a cikin sassanin ƙungiyar. Ya ce ɗan wasan yana ɗaukan abubuwa da ɗabi a daidai wannan lokaci, kuma yana nuna ƙwarewa kamar da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ya tabbatar a daidai wannan gaba. Ya ce mu'amalarsa a filin wasan da Luka Modric ya tallafa wa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu abin da take buƙata. Nace ƙwarai da gaske Modric dama haka yake, yadda ka san ba shi ba ne tsoho haka yake buga ƙwallo a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya riƙe ƙwallo, ya taimaka an riƙe ta zama an shafa roba cikin kwanciyar hankali a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa. Kuma dama me ake buƙata? A shafa roban ne, a riƙe ƙwallo kuma a samu nasara. Dan akwai kalaman da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid bayan karkare wannan wasa. Yace kai a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci abu mafi muhimmanci a gare ta shine ta ƙara maki kawai. Ta ƙara maki shine damuwanta. Ya bayyana cewa tabbas sun taka rawa a mintuna 45 na farko, amma shi a nasa ganin mintuna 45 na biyu a nan ne abubuwa suka rincaɓe, suka shiga matakin sarƙaƙi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a cewar wannan mai horaswa. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa dole ne idan magoya ba su ji daɗin ƙarshen wannan wasan ba tabbas zai fahimta, amma dai hankalinsa ya karkata ne akan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, inda ya bayyana fatarsa na ganin cewa sai ba Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid ya dawo kuma ya tunkari wannan wasa. Ka san akwai lokacin da aka cire Jude Bellingham an nuno shi da kankara a kafarsa, ya ce ba wani gagarumin abu ba ne.
Ba wani gagarumin abu ba ne, zai dawo kuma zai iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta hanyar da ya dace, kamar yadda mai horoson ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan ka sani hankalinsa yana kan Atletico, duk da sun san sun yi kankan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Ai suna da kwanton wasa Barcelona ko shakka ba, amma dai tsanya matsin lamba a kansu shine abin da ya dace a wannan mataki ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a daidai wannan lokaci bayanan da suke fitowa, ni abin da ya dame ni shine korafin da yake fitowa dangane da maganar yawan ƙwallaye da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kakan. Abin ya sa ni na shiga nazari, dan bayanan sun tabbatar da cewa akwai ƙwallaye 51 yanzu haka a ragar Real Madrid a wasanni 46 a dukkan gasanni. A ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid da aka zira 66 da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona da aka zira 52, sai Valencia da aka zira ƙwallaye 51, su ne kaɗai ƙungiyoyi guda uku da suke gaban Real Madrid a matakin yawan ƙwallaye da aka zira musu a wannan kakan. Nace kai, Real Madrid din shine abin ya dame ni ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san kuma wannan wasan da mansa girbe buga ba dan wasa Antonio Rudiger kenan, amma fa akwai rikici. Me yasa nace muka akwai rikici? Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, maganan yan wasan gaba, rahotannin sun bayyana cewa Vinicius Junior yana ɗauke da rauni a babbar yatsarsa. Jude Bellingham rauninsa ba wani babba ba ne kamar da mai horosun ya tabbatar. Rodrigo shi kuma ya fita daga wannan wasa da rauni a hannunsa. Shi ma dan kaga akwai lokacin da aka samu matsala ya kwanta ya kama hannun yana ta ihu. To duk da shi ma gwagwarmaya a wannan kara ƙwarai da gaske, amma ka sani shi dama ba dan ƙwallon La Liga ba ne ko dan ƙwallon ƙarshen mako, ka jira tsakiyar mako a buga gangan gasar cin kofin zakaru ka gani. Ana buga wannan gangar zaka ga Rodrigo ƙwarai a daidai wannan lokaci. Amma bayanan sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti yana da cikakkiyar imani na cewa jerin 'yan wasan dukansu guda uku, Vinicius Junior, Jude Bellingham da ɗan wasa wato Rudiger har da shi karan kansa Rodrigo za su kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a karawar da za su yi a tsakiyar mako. Shi da kansa ya ce yanzu hankalinsu ya karkata ne a wannan wasa kai tsaye da za su maza. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa nasarar Modric zai shirya, inda ya tabbatar da cewa zai shirya tunkaran wasan da za su murza ƙwarai da gaske, yayin da ya bayyana fatarsa na cewa Antonio Rudiger shi ma zai murmure daga rashin lafiya da yake fama da shi, kuma ya jaddada cewa Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar maganar rauninsa za a yi ban kwana da ita kafin wannan karar za su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico, kuma zai da tunkari wannan wasa. Kuna matuƙar buƙatar sa duk da wannan ƙwallon da aka zira muku an zuga Lunin ne bayan da iya. Amma dai za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ta Real Madrid nan da 'yan kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin La Liga da ma musamman gasar cin kofin zakaru, inda a nan ne hankalin su ya karkata kuma a nan ne suke da fata mai kyau na ganin sun tsira da wannan kofi ko shakka babu. A gasar da Alhaji Aliyu Salim Hutu yake zo ibtila'i ya fada wa Real Madrid kenan. Har da kuɗin addu'a wai turo. Nace to shikenan. Mu ba ruwan mu dai, muna fatan alheri wa kowa, kowa ya ci wasansa duk wanda iya ci. Mu namu sharhi ne. Yau masu addu'a kuma su ne masu addu'a, ce in suka addu'a mu sai mu sadaka. Nace to shikenan. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din za mu tsar da kyau nan ba ne mu dangana Chelsea kafin kuma mu karkare bayanai a ƙasar wato Spaniya sansanin Barcelona ko shakka babu. Chelsea ta murza wasa ƙwarai da gaske. Ka san me abin da ya fara faɗo min shine kirana da wato Alhaji Sadi Umar yayi. Alhaji Sadi Umar ya kira ni ce ƙaryar Cole Palmer ta ƙare. Cole Palmer ya zubar da bugun da kase mai tsayin gida karo na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Nace eh dama ai komai farko zai ƙarshe. Kuma gashi shi Cole Palmer yanzu nasa ya zo ƙarshe. Kuma ka san babban damuwar inda yake shine ko Cole Palmer bai taɓa fuskantar irin wannan ƙalubale ba ne a tarihinsa na Murzalida. Kuma akwai wani ɗan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea da yake bayanin cewa tabbas ai dama mutumin da ya ɗaure masa gindi a baya shine wato mai horaswa Mauricio Pochettino. Nace to ka gani, Pochettino na da kuka kore shi, Pochettino na da kuka wulaƙanta shi, gashi yanzu kuna kewarsa saboda fitaccen dan wasan ku da kuke so a daidai wannan lokaci ba takarwa saboda babu mai horaswa Mauricio Pochettino a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma fa idan Chelsea tana da wani fata na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, Allah suna kan kafaɗin wannan dan wasan. Cole Palmer ba suna kan kafaɗinsa, haka dai za a ci gaba da haƙuri ana lallaba shi kawai bayan da aka iya. Ƙwallo ɗaya biyu za ta iya dawo da shi kan ganiyarsa kuma ya taka rawar da mutane 100 a cikin sansanin Chelsea ɗan wasan su ba za su iya taka irin rawar da yake taka ba. Nasarar da ya kasance nasara ne wanda sai da aka yaƙi ƙwarai da gaske kafin a same shi a ƙarshe, amma kuma duk wani abu mai kyau a wannan kara, duk wani abu mai kyau a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafar ta Chelsea ta ya kasance abu ne wanda yake fitowa daga kafan Cole Palmer.
Cole Palmer ne shine mutumin da yake haɗa duk wani ta'asa yunkurin Chelsea na taka rawar gani, tabbas shine yake haɗa su. Duk da ba mai samu gudu wa maganan gaskiya cewa wasanni 7 ba kenan yanzu dan wasan bai zira ƙwallo ba, ana maganan mintuna 683 bai taɓa zare ba a gasar ajin Premier. A dukkan gasanni magana ake ta wasanni 9 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To amma kuma bayan tashi a wasan, ka san mai horoson yayi bayani ƙwarai da gaske tunda an cire shi mintuna 17 kafin ƙarshen wannan wasan. Ya bayyana cewa ai dan wasan ma kwanakin sa bibi atisaye ba saboda ba shi da lafiya. Yawa kwanakin sa bibi atisaye ba. Amma kuma da aka zo a sanyin safiyar Lahadi ya tunkari mai horaswa Enzo Maresca ya ce masa yana so ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Wanda wannan ya nuna a cewar mai horaswa irin abin da 'yan wasan ƙungiyar suke yunkurin cimma a wannan kakar kamar da mai horaswa ya bayyana. To sun yi yaki a wannan wasan kuma tabbas duk yaƙin su a daidai wannan lokaci yana kan fafutukar neman dangana gasar cin kofin zakaru ne. Idan ba dan wasa ko fama kuma ka san lissafin gabaki ɗaya ba zai tafi yadda ake so ba. Ka san wasu 'yan wasan matsalan shine suna tsintan kansu a matakin da ba su taɓa tsintan kansu ba, amma 'yan wasan da suke zagaye da su su ne suke taimaka musu da kan su. Kun san dan wasa Cole Palmer ƙwallo ɗaya kacal yake zira zuwa biyu ya farfaɗo da kan ganiyarsa, ƙwarin gwiwarsa ta dawo. Kuma rashin ƙwarin gwiwa shine abin da yake kana kasuwa 'yan wasa da yawa suke barin irin waɗannan bugun da kasi tsaron gida. Amma fa Chelsea sun dage ba, na ga maka sun taka rawa ƙwarai da gaske, sun jajirce, sun tallafa junansu ko shakka babu. Cucurella jan wuya ne, Cucurella jan wuya ne. Kaka karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen a gasar cin kofin Conference da ya shigo ya dinga haɗa hatsari, yana shiga wasu lungu-lungu da sako-sako da ba kowa ba ne yake shiga a cikin sassanin ƙungiyar. Kaga kuma a wannan wasan shine ya zira ƙwallo. Ni abin da yake damuna shine ta aka yi zama mai haka yake taɓa zari a dukkan wasanni. Ya zama menene sunan tsohon dan wasan su na bayan nan mai buga lamba kuma Marcos Alonso. Kawai shi dai bai iya zira bugun tazara ba ne, kuma bai iya ɗauko ƙwallo daga nesa ya zira ta a raga ba, amma idan an shiga akwatin yadi na 18 gaba da ƙwallo wanda wa dan wasa ma Cucurella kawai shikenan. Yanzu shine yake kasancewa ɗaya daga cikin ƴan makaman da suke hannun Enzo Maresca tun daga shi asalin babban makaminsa ya samu damuwa. Dan wasa Cole Palmer a daidai wannan lokaci gwagwarmaya kawai ke babu sauƙi ko na minti guda, ana tafiya lissafin yana ƙara rincaɓe masa kenan a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu. Amma za mu jira mu gani dan sun sani dole su farfado, kuma yanzu hankalin su dole zai karkata ne akan wasa da za su murza a gasar cin kofin Conference da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen 2-1 ake, amma Chelsea tana ƙoƙari a gida ko shakka babu. Dan haka ku gaya wa menene ma sunan su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen su shafa kansu ruwa, akwai sauran rikici a gaban su tunda sun sani ba a tashi a wannan wasa ba tukuna. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge na ƙoƙari sun bi su har gida sun doke su a can ƙasar Denmark. Yanzu Stamford Bridge za a zo, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da dama mai kauri a hannunta na ganin ta samu wani abu mai kyau a wannan kara, ta kuma samu nasarar tsira da cikakkun wato kwanci da cikakken tikiti da dangana zagaye da dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Idan kuna so ku nuna kun fi ƙarfin gasan, dole ne sai kun lashe ta babu yadda ku iya. Haka tsarin yake. Yawa Enzo Maresca da Cole Palmer dama ne a gare ku na ganin kun ka ƙarshen duk wani gwagwarmayar dangana gasar cin kofin wato zakaru. Idan har kuka samu nasara a wannan kara ƙwarai da gaske ku ci gaba da yunkurin ku. Duk da samun nasarar lashe gasar cin kofin Conference ba shine ke nufin zaka shiga kai tsaye zuwa gasar cin kofin zakaru ba, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ka san me ba dangana sassan Liverpool maganan kofi kawai. To a sansanin ƙungiyar ta Liverpool magana za mu yi ta kofi kawai a daidai wannan lokaci. Shine kawai magana a halin yanzu, tunda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a wasanni 9 da suka rage tana buƙatar maki 16 ne kawai wajen ganin cewa ta samu nasarar girgiza wannan kofi gabaki ɗaya. To maki 16 kaga wasanni 3 maki 9 ne. Sosai ma kuwa wasa 3 maki 9 ne, kuma duk kaga da za a yi maganan wasanni 6 kenan suke da shi. Amma yanzu ina ga wasannin gabaki ɗaya ba su fi guda 5 ma da ƙungiyar ta ci wato Liverpool take buƙata ta samu nasarar girgiza wannan kofi ba gabaki ɗaya. Dan maki wasanni guda 3, wasanni guda 5 maki 15 ne. Wasanni guda 5 da canjar su ita ke buƙata yanzu ta girgiza wannan kofi ba gabaki ɗaya. Kuma akwai sauran wasa 9. Wasa 9 kaga suna da damar da zaka Liverpool sun riga sun ci wannan kofin fa. Na ga muku dama ku saka mana ranar biki ne kawai za abin da ya rage ba. A saka mana ranar biki ne kawai, duk da ina ga Abba ma yanzu ya ƙaro wulakanci sai ya turo sako kawai sai goge sai fuska haka yake. To mu ji ba azumin naka ba ai. Me za mu ci akai? Ko dai azumin ne? Na maka uzuri, azumin ne gaskiya, azumin ne. Duk da kun sha wahala a kara da Southampton, ina ga maka kun sha wahala musamman mintuna 45 da farko. Dan shi kansa bai horaswa Enzo menene sunansa da Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, shi da kansa bayanin da yake cewa tabbas.
Bai taɓa ganin ɗan wasa Dominic Szoboszlai ya yi gwagwarmaya a wasa kamar yadda a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ba. A yana ganin kamar kuskure ne ma amfani da shi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Southampton. Na ce aha, yanzu ka an magana ya riga da ya kare. Ko ma menene kuskuren da ka tafka dai ai shi kenan. Duk da Trent Alexander-Arnold ya ce wannan nasara ne mai muhimmanci kuma sun sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta hanyar da ya dace. A to yanzu dai damuwan ku PSG ne tukuna. Ba wai magana ake ta wani gwagwarmaya a kara da Southampton ko ya abin ya kasance ba. Kun samu wasu 'yan takaitattun kwanaki kun huta ko shirya tunkarar PSG. Dan wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ni da waye ne muka magana. Faruk Maya ne na Manchester United yake cewa idan har PSG bata samu nasara a wannan kara ba, tabbas akwai sakonsa mai nauyi da zai fito daga aljihunsa zuwa aljihuna. Nace to shikenan, mu zuba mu gani. Liverpool idan kuka bani kunya kuma ni da ku. Har a nan na zo ina bugan ƙirji ina cewa su waye ne suka taka Liverpool birki a filin wasan Anfield. Na ga Saje Fulka yana maganar sun doke ƙungiyar ta Liverpool da cibiyar da biyu, na ce na yadda an yi haka, amma ɗaya ne wannan a cikin dubu. Kwarai ku da gaske Barcelona sun zo an hukunta su, Manchester City sun ji Anfield an hukunta su, waye ne bai ji Anfield ya sha wuya ba a gasar cin kofin zakaru? To shine har Barcelona sun zo aka musu corner taken quickly. Trent Alexander-Arnold ina gaya maka, a ba wa ai za su gaya maka bugun kusurwa aka saro da cikin hanzari Divock Origi ya taba zare. To shine dai, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan babban wasa da za su murza. Gasar ajin Premier kan ana iya cewar ban kwana ne kawai sai wata rana ko sai kakan wasa mai zuwa shine abin da ya rige a wannan mataki. Amma mu dangana sansanin City kafin mu karkare ta a birnin Barcelona. A sansanin City, ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ta doke su a wannan karan da suka yi. Wai bayanai sun tabbatar da cewar Txiki Begiristain sai da ya jira Nuno Espirito Santo a wajen wato da ake ajiye motoci. Ya jira shi ya fito suka yi labari suka tafa ya rungume shi tukuna suka tafi gida. Na ce a banza. Da ma tun kafin wasan ne kace a ɗaga mun kafa to. Amma ka bayan wasa ka yi magana ya riga da ya gari yayi. Ko tsohon abokinsa ne kam. To mai horaswa Pep Guardiola wannan duk ba shi ba ne damuwarsa. Ya ce a daidai wannan lokaci yana matuƙar son ƙungiyarsa ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ya ce idan har suka dangana gasar cin kofin zakaru zai kasance babban nasara ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kakar ƙwarai da gaske. Amma ya bayyana cewa dole ne su ci gaba da samun nasarori a wasanni idan har suna so su kasance a kowane mataki ne ma, ko na biyar ne ko na shida ko na bakwai, dole ne su jajirce domin ganin cewa sun ci gaba da samun nasarori a wasanni kamar da bai sun ya bayyana. Ya ce abubuwa ba za su yi kyau ba ko na minti guda idan har ƙungiyar ta Manchester City ta rasa wannan tikiti dangana gasar cin kofin zakaru a cewar wannan mai horaswa. To kaji inda rikicin yake. Eh, in ba ku shirya ba ku da kayan aiki duk wannan hayaniya ce ta banza. Sosai ma ko dole ku gyara shirin ku ba. Dole ku ƙara jajircewa ku ƙara gyara shirin ku ta hanyar da ya dace domin ganin cewa kun samu abubuwa masu kyau a wannan wasa da za ku fafata da ƙungiyoyi da suke tafi a daidai wannan gabar. Ba ruwanku da gasar zakaru. Ba ruwanku da wani gasa a daidai wannan lokaci Carabao, ba ruwanku da kowace gasa sai gasar ajin Premier. Idan kun kwafsa kun yi wa kanku. Mu dangana sansanin Barcelona gare waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa sun jaddada wa Barcelona su fa a nasu ɓangaren babu wata matsala ko na minti guda. Yawa magana ta ɗage wasa, magana ta da a ci gaba da buga wasa, magana ta sanya ranar da za a buga wasa, duk su wannan ba matsala ba ne ko na minti guda a gare su. Sun shirya a koda shi kuma sun ba da cikakkiyar dama wa Barcelona ta yanke dukkan waɗannan hukunce-hukuncen. Kawai ita sai dai a sanar da ita kafin kuma a zo a buga wannan wasa shine kawai inda damuwar suke a daidai wannan lokaci. Tunda ka sani cewar tabbas likitan ƙungiyar ta wato Barcelona wanda ya kasance sun riga sun kammala shirye-shiryen tunkaran karawarsu da ƙungiyar ta Osasuna gabaki ɗaya tare da shi ya rasa ransa kafin tunkaran wannan wasa. Ana iya cewar mintuna 15 zuwa 20 kafin wannan wasa ƙwarai da gaske. An bayyana cewar mutanen da wannan wato rashi na likitan ƙungiyar ta Barcelona ya taɓa su shine mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona, Dani Olmo dan wasan ƙungiyar da kuma Gavi, wanda an bayyana cewar Gavi ya san wannan wato likita ne tintintintini, shi yasa har zub da hawaye lokacin da aka tabbatar da cewar wannan likita ya rasa ransa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wanda an bayyana cewar wasu 'yan wasan ma sun riga sun mai da likitan a matsayin likita ne na iyalansu ma gabaki ɗaya. Shi yake kula da 'yan wasan, shi yake kula da komi da komi nasu a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Ka san farashi kowane iri ne ba daɗi gaskiya, musamman idan aka ce mutum ya kasance yana kusa da kai ba za ka ji daɗi ba ko na minti guda. Wanda shi yasa 'yan wasan ma suka buƙaci a ɗage wasan gabaki ɗaya. To sai mako suna da wasu 'yan takaitattun kwanaki ai da za su murmure daga wannan rashi su taka wasa, su jajirce wajen ganin cewa sun ba da wannan nasara ga wannan likita a kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Ka san dama shi haka bature ke.
In ya irin waɗannan abubuwan suka faru, in kuka zo sai ku taka rawa domin ganin cewar kun alakanta wannan nasara da wanda kuka rasa, shi kenan an wuce wajen, sai a ce an karrama shi da wannan nasara ƙwarai da gaske kamar yadda suka saba faɗa. Angel Correa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, jan katin da aka bashi ya tabbatar da cewar ba zai tunkari Barcelona a karan da za su yi da ƙungiyar ta Atletico a mako mai zuwa ba. Dan ka san a shari'a ina ga maka kukkuza alƙalin wasa. A share, ba ma a shari'a kawai ba, a share na ga maka iri-iri har guda uku ya kukkuza mar. Wane Jude Bellingham? Jude Bellingham da nasa kan ma muhawara ake tafka yayi ko bai ba. Shi wannan kai tsaye na ga maka ya kalle shi sau uku ya zage shi. Billahi lati har da mahaifiyarsa sai dai zaga. Kai tsaye in ga maka ya kukkuza mar a shari'a. Alƙalin wasa ma bai ɓata lokaci ba, kawai ya danna mar jan kati ya ce ka je waje kawai, ba za ka buga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ba, ko bari ka gani. Za a dakatar da shi kuma sai ya fi na Jude Bellingham saboda zagin da ya ma fi na Jude Bellingham ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma fa magana ake ta tsakiyar mako, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Benfica Bruno Lage ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci sun gamsu da cewar za su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma abin da za su fita nema kenan a karawan da za su yi a ranar wato Talata mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. To shine abin da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Ya ce za su yi amfani da irin salon wasan da suka saba, kuma za su yi yunkurin samun tikitin danganawa zagaye na gaba a wannan gasa, inda bai cewa kungiyarsa tana mataki mai kyau, za su shirya tunkaran wannan wasa ta hanyar da ya dace. Mu bar wannan kara, mu bar shi. Eh, za mu zo mu sharhi ƙwarai da gaske a kansa. Faifan bidiyo na gaba ai daga gasar cin kofin zakarin za mu taso. To tabbas daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ne insha Allah. Tunda na ga Ismail ya ce shi ba a ƙasar Libya yake ba, a ƙasar Algeria yake. Kai na ya zafi, sai a hankali. Kai na ya zafi ko a daidai wannan lokaci, amma dai za mu jira mu gani ko a Libya kake, ko a Algeria kake, ko a Najeriya kake, ga kuɗi ga Benfica, ko ma a wace ƙasa kake. Yau ko kai ne Harisa na Barcelona wanda yake ta bayanin cewa za ku samu lokaci ku huta, to ga hutu ya same ku, amma kuma rikici yana nan a bakin layi, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a wannan gasa na cin kofin zakaru da za a murza shi a tsakiyar wannan makon. Daga nan sai a tafi hutu kawai. Daga nan an tafi hutu sai wasan dab da kusa da ƙarshe quarter final, an da daga hutun wasannin ƙasashe. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.